Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo mana da updating akan wato Catizen. Kamar yadda aka sani, Catizen ɗaya ne daga cikin mining wanda ake yin sa a Telegram. Sannan kuma project ne wanda yake da kyau, wanda tun a baya muku bayani akan yadda za ku fara yin sa da kuma yanayin ingancinsa. To alhamdulillahi, a yanzu haka dai Catizen sun sa ranar da za su yi listing ɗinsa. Hakan ne ya sa na ga ya kamata domin na kawo muku shi, ko in ce na kawo muku ƙarin bayani a kansa domin ku fahimci lokacin da za a yi listing ɗinsa, akan wace exchange za a yi, da kuma yanayin wanda ba su fara yin sa ba su ma su yi ƙoƙari su fara. Da haka da farko za mu shiga cikin Telegram ɗinmu kamar yadda aka saba. Amma kafin nan, idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ka yi liking, ka yi sharing domin wasu su amfana. Kamar yadda kuke gani, nan shine cikin Catizen. Waɗanda ba su fara yin sa ba har yanzu za ku iya yi, domin ranar 20 ga wata, wato wannan watan na September, za a yi listing ɗinsa. Kun ga kafin ranar za ku tara iya abin da ku tara, kuma wanda idan kun tara kuma za ku iya shiga cikin tsarin, wato ku samu kuɗi da shi kenan idan Allah ya yarda. Da haka wanda bai fara ba har yanzu akwai sauran lokaci zai iya farawa, amma dai ku sani 20 ga wata za a yi listing ɗinsa. Da haka wanda ba su fara ba, link ɗinsa yana ƙasan bidiyon nan description, sai a shiga domin a je a duba. Yanzu idan muka shiga wato cikin wato Telegram channel ɗinsu, to za ku gani, kun ga kamar yadda suka sanar a yau nan, suka sanar wannan wato Bitget Exchanger su ma sun karɓi wato Catizen, za su yi listing ɗinsa a 20 ga watan September. Sannan idan muka duba daga sama nan ma, idan muka ƙara dubawa, akwai Bybit, ita ma ranar 20 ga wata za su yi listing ɗinsa, shi ma ya shiga cikin Bybit kenan. Haka zalika akwai OKX, su ma za su yi listing ɗinsa. Waɗannan exchanges guda uku duka za su yi listing ɗinsa, ko Bybit da Bitget da kuma wato OKX, wanda sauran exchanges ma za su iya biyowa baya. To amma dai ku sani a wannan rana 20 ga wata, ranar 20 ga watan September za a gabatar da listing ɗinsa. Da haka har yanzu akwai lokaci kenan. Nan da kwana 20 kenan za a iya yin sa. Idan ka fara yanzu za ka iya tara abin da za ka tara, kuma idan aka yi listing kai ma za ka samu rabonka. Da haka kar a yi wasa da shi. Yanda ake mining ɗin nasa shine, idan muka koma da baya muka shiga cikinsa kamar yadda kuke gani, muka shiga play nan kenan, to sai mu ɗan jira idan ya buɗe za mu nuna muku yanda ake yi. Shi kamar yadda aka sani ba kamar sauran mining ba ne, shi kamar game ne ake shiga ake yin sa. Yana da tsare-tsare daban-daban wanda game ne za ka na yin sa. Kamar yadda kuke gani, nan shine cikinsa. Akwai kuliyoyi, akwai gasu nan dai abubuwa kala-kala za ku gani, to haka yake. Misali yanzu idan ka buɗe cikinsa, to za ka ga ana ta jefa ma waɗannan kuliyoyin za ka na gani. To abin da ake so a nan za ka na haɗa su ne. Misali wannan da wannan two ɗin nan da wannan two ɗin sai ka haɗa su. To idan ka haɗa su za ka ga ana baka point a nan, za ka ga yana ƙaruwa three da three haka sai kana haɗa su. Nan ma kowacce zaka na haɗa ta da 'yar uwarta, in ka haɗa ta to a nan ne za ka ga suna baka. Sannan kuma ku lura daga nan akwai wani abin da aka yi ne zai na kawo ma kuliyoyin yana tara masu. Wanda idan ya tara masu sai ka zo kana fashe su sai ka ga suna ƙara ma point. Haka zalika akwai ɓangaren task, shi ma duk yanzu za mu nuna muku. Akwai ɓangaren da ake yin fish, wato ake yin fishing, shi ma akwai, amma kuma yanzu na ga sun cire shi. To wannan dai shine yanda ake gabatar da shi mining ɗin nasa. Idan ka ƙarar da su duka, ka ƙarar da su, to za ka iya bari zuwa anjima idan ka dawo sannan an tara ma sai ka zo ka sake. Sannan akwai tsarin inviting, wanda idan ka inviting nan ma dai za ka na ƙara samun wani abun da wato za ka na ƙara samun wani point, za ka na gani nan yana taruwa, nan ma za ka na gani yana taruwa. Sannan wannan da kake gani za ka na iya ƙara idan ba ka da wasu kuliyoyin za ka na iya taɓa nan sai ana sama kuliyoyin. Amma ƙwara ka bari suna tara ba kasancewar kaga kwana 20 da ya rage, maybe ba ka tara da yawa ba kenan. Yauwa, to kaga kamar dai yadda kuke gani gashi nan za ka na haɗa su ne, to shi haka ake yin sa. Kowanne kana haɗawa kuma kana ƙara samun point kana tara shi. Sannan kuma idan ka ƙarar da su gabaki ɗaya za ka ga sun baka, wato suna sako maka wasu da kansu. To haka dai ake ta yin sa shi wannan wato abin kamar yadda kuke gani. Yauwa, to kun ga idan kun lura akwai wani za ku ga yana wani abu yana zuwa yana ajiye maka su. Da haka za ku ga yana zuwa yana ɗora masu a nan wurin. To misali yanzu wannan shi ma idan muka haɗa shi, kun ga abin nan gashi nan ya zo ajiye min wata. To haka dai ake abun nan ɗin nan. Sannan idan muka shigo ɓangaren earn ɗin nan, wato nan wurin, idan muka danna nan wurin nan earn, muka danna shi kamar haka. Yauwa, idan muka danna shi za mu jira shi gashi nan yana ɗan wanawa haka.
Zai buɗe. To akwai task da ake yi wanda kun ga gashi nan, nan za ka yi follow ɗin su. Nan ma za ka yi, za a baka fish, gashi nan wasu fish ne da ake bara. Shi kansa fish ɗin ana sayan sa. Yanzu haka za ka iya sayan sa da kuɗi. Sannan idan ka tara shi ma ƙila idan aka zo aka yi listing ɗin zai yi amfani saboda abu ne mai daraja shi ma. Sannan akwai daily login, idan kana shigowa nan ma in ka shigo akwai guda 20 da za a baka. Akwai su check da sauran, sannan kuma ana iya sayan sa ma. Wanda idan ka zo sai dai ka sa kuɗi ka siye shi. Duka dai gasu nan da sauran abubuwa nasu duk haka suke. To wannan shine yadda ake shi wannan mine ɗin na cat. Sannan akwai ɓangaren inviting. Idan muka zo muka shiga nan wurin shi ma, ok, ba nan ba, idan muka zo muka shiga nan da aka rubuta invite, to shi ma zai ɗan na ɗan juyawa. Ga tsarin yadda inviting ɗin nasu yake nan. Za ka danna nan ne ka yi copy na link ɗinka. Bayan ka yi copy, to daga nan za ka iya turawa, ka yi wato ka tura. Idan ka tura suka yi, wasu suka yi, to za ka na ƙara samun wannan coin ɗin naka. Saboda haka dai wannan dai ya kamata a ce wanda bai fara yin sa ba ya shiga ya fara tun a yanzu. Wannan shine a ɗan taƙaice. Da fatan an fahimta. Kada a manta link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.